Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, ina mai farin cikin sanar da ku cewa a safiyar Juma'ar jiya ne muka samu wani babban ƙaruwa, inda Maman Hanif ta sauka lafiya, ta samu ‘yarta mace. Da fatan Allah ya raya ta cikin tafarkin addinin Musulunci, amin summa amin. Allah kuma ya ƙara wa Maman Hanif lafiya da jarita. Amin summa amin. Akan haka ne nake sanar da ku cewa littattafan da Maman Hanif take kawo muku guda biyu za su ci gaba da zuwar muku, domin tuntuni ta riga ta yi su ta ajiye. Amma kuma da zarar sun ƙare za ku ji ta shiru na ɗan wani lokaci sakamakon hutu da ta tafi. Da fatan Allah ya dawo da ita lafiya, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sannan kuma sabon labarin da ta fara kawo muku a channel ɗin Nishaɗi Zalla TV. Insha Allahu ni Abba Apex ni zan ci gaba da kawo muku labarin kafin ta dawo. Da fatan Allah ya raya, amin summa amin. Bisalam, kwana lafiya.
Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Billy Giro wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kafin ɗora, masu sauraro, ina masu matuƙar neman afuwarku bisa ga sarƙewar murya ko tari in kuka ji a cikin karatun. Hakan ya samo asali ne sakamakon wata mura da ta kama ni sosai. Sai dai ku yi haƙuri da yanayin karatun nawa. Da fatan za a gafarce ni. Ranar Monday, wato ranar da su Zara za su fara exam, tun wuri ta kammala komai ta shirya Saif ya kai ta school. Saif ya kai ta school za ta fita Saif ya kai ta school za ta fita mota ya dakatar da ita tare da riƙo hannunta ya mata fatan nasara. Ɗauke da murmushi ta ce mishi amin na gode. Sannan ta fita tana mai kiran ƙawayenta a waya ta ji ko sun shigo. Saif da ya bi ta da kallo ba shi ya ja motar ba har sai da ya daina ganin ta sannan ya wuce kamar dai kullum. Ko da suka gama exam ɗin ranar, Saif sosai aiki ya mishi yawa a asibiti, bai samu ya je ɗaukar ta ba sai direban ta ya tura mata. Bayan ta dawo ta yi wanka ta girka musu abin da za su ci. Tana kwance kan gado rubda ciki kamar koyaushe da hand out a gabanta tana karantawa. Daga ita sai wata 'yar half vest da guntun daga ita sai wata 'yar half vest da wando iya tirikwata, ta tibge gashinta kamar wata 'yar tsana yanda fakin ɗin ya yi sama, sai wasa take da 'yan ƙafafuwanta. Saif da ya shigo ɗakin nata bata sani ba ya tsaye sai kallonta yake yi. Can ya sauke numfashi sannan ya ƙarasa gurinta a hankali. Ya rankwafa tare da saka 'yan yatsunsa a daidai kan dimples ɗinta. Da sauri ta juyo, tana ganin shi ne ta saki murmushi haɗe da miƙewa tsaye ta rungume shi a hankali. Tana mishi sannu da zuwa. Ya amsa yana cewa ya jarabawar? Ta ce alhamdulillahi, ta yi sauƙi sosai ba kaɗan ba. Sai murna nake ta yi ina roƙon Allah. Allah ya sa sauran ma su yi mana sauƙi haka. Amin ya ce my cutie, Allah ya sa. Ya faɗa ɗauke da murmushi har yana jan ɗan karan hancinta. Sannan ya zauna cikin sauke numfashi don duk a gajiye yake. Zara ta je ta kawo mishi ruwa mai sanyi ya sha sannan ta taya shi ya rage kayan jikin shi. Ya kalle ta ya ce je kicin da akwai fruit na ajiye a leda, ki gyara mana ki sa a fridge su yi sanyi, idan na yi wanka muka ci abinci sai mu sha ko. Ta gyaɗa mishi kai ɗauke da murmushi sannan ta tashi ta fita.
Shi kuma ya tashi ya faɗa wanka. Ko da ya fito ya samu har ta kammala wancan aikin, ta kawo musu abincinsu a nan ɗakin, sannan kuma ta ajiye mishi kayansa da zai sa wanda ta ɗauko mishi a ɗakin shi. Bayan ya shirya suka ci abinci, sannan ta ɗauko musu fruits ɗin da ta keɓe musu, fruits ɗin da ta yayyanka musu kankana daban a cikin roba. Ga kuma madara ita ma ta haɗo musu da ita wacce ta yi sanyi sosai gwanin ban sha'awa. Nan suka sha kankanar. Ai kuwa sosai Saif ya ji daɗin haɗin har yana santi. Wai meye sirrin? Ta yi murmushi kawai bata ce mishi komai ba. Bayan ya shirya suka ci abinci, sannan ta ɗauko musu ‘ya'yan itatuwan da ta yayyanka kankana a cikin roba, ta zuba gwangwanin Peak milk ta ruwa a ciki, sannan ta saka ƙanƙara. Sai bayan sun gama shan sauran fruits ɗin sannan suka sha kankanar. Ai kuwa Saif sosai ya ji daɗin haɗin har yana santi. Wai meye sirrin, wa ya koya mata hakan? Ta yi murmushi kawai bata ce mishi komai ba. Dan abu ne da ba za ta iya gaya mishi ba, ita ma a WhatsApp ta gani. Wata ƙawarta da suke a makaranta ɗaya ta gaya mata ta yi hakan. Wata ƙawarta da suka haɗu a makaranta ce ta ce mata ta yi hakan, yana da fa'ida sosai. Sati 2 su Zara suka ɗauka suna exam sannan suka gama. Zancen zuwa Ingila suke yi. Zancen zuwa Ingila suke da har Saif ya gama shirya musu komai na tafiya. A gobe suke shirin za su tafi gaba ɗaya. Da gaba ɗaya yinin yau a gidan Umma suka yi shi. Nusaiba sai ji take kamar su je da ita Ingila ɗin ta ga Abba. Amma exam ɗin da suke ba zai bar ta ba. Yusra ko tuni sun yi hutu ta zo gida sai rigima take ta yi wa Umma. Har da kuka ita sai ta bi su Zara gidansu gobe in za su je Ingila su je da ita ta ga Abbanta. Cikin rarrashi da wayo Umma ta samu ta haƙura. A cewar ta ai za ta je ita ma, ta bari idan za ta je sai su tafi tare. Da daddare bayan su Zara sun koma gida sun gama Da daddare bayan su Zara sun koma gida sun gama duk abubuwan da za su yi suna kwance. Zara da ke kwance kan faffaɗan ƙirjinsa tana Zara da ke kwance a kan kafaɗar Zara, muryarta kamar ta shagwaɓa can ciki ta ce, wai ni kam diya kuma. Washe gari jirgin su ya ɗaga zuwa Ingila. Zara na rungume jikin Saif, duk ta wani cukuikuye saboda tsoron tashin jirgi. Sai da jirgin ya koma normal sannan ta ɗan saki jiki, amma dai still tana manne da jikinsa ta kasa sakin jikinta. Shi kuwa tuni an saba sai murmushi kawai yake mata tare da rungume ta a jikinsa. A haka har bacci ya ɗauke ta. Da daddare bayan sun isa har ma sun je asibiti gurin Abba sun dawo masaukinsu. Sun yi wanka sun ci abinci suna kwance cikin shirinsu na bacci. Sun gama waya da su Umma kenan sai ga kiran Sofi ya shigo wayar. Sai ga kiran Sofi ya shigo waya. Sai ga kiran Sofi ya shigo wayar na hannun Zara ta miƙa masa wayar cikin nuna ko in kula. Cikin nuna ko in kula, amma a ranta ita kaɗai ta san me take ji. Dan yau kusan karo na uku kenan. Tun bayan Dan yau kusan karo na uku kenan wayar na hannunta Sofi na kira. Amma ba ta taɓa ce mishi komai ba, sai dai kawai ta yi kamar abin bai dame ta ba. Yayin da shi kuma baya ko ɗaga kiran, sai dai kawai ya saka wayar a silent har sai ta gaji da kiran ta daina. Yanzu kuwa Zara na bashi wayar kashe wayar ya gaba ɗaya ya ajiye. Yana mai kallon Zara da ta wani ƙara shigewa jikinsa ta hau yin bacci. Haka shi ma take baccin ya kwashe shi. Da tunda ya kashe wayarsa ya ajiye bai sake.
Wanda tun da ya kashe wayarsa ya ajiye bai sake bi ta kan wayar ba. Asali ma washe gari 'yar ƙaramar waya ya fidda zai ci gaba da aiki da ita har su bar Ingila ɗin. Dan ya san jiya Sofi ta yi saurin fahimtar ya shigo ƙasar. Dan ya san jiya da Sofi ta yi saurin fahimtar ya shigo ƙasar, da sai dai ya ganta kawai kamar yadda ta yi mishi wancan lokacin. Kwanansu 5 a garin, kullum idan sun je asibiti sun duba Abba, Saif sai ya je da Zara su ta yawatawa ko'ina a cikin garin. Tana buɗe ido cikin zallar soyayyarsu da suke ta zubawa abinsu. Da duk wanda ya gansu ya san cewa wa'annan ma'aurata ne masu ji da junansu. Haɗaɗɗun gurare daban-daban da Zara ke ganin haɗaɗɗun gurare daban-daban yake kai Zara. Tana ganin wuraren kamar wata aljannar duniya. Abin da take gani a fim yau gashi a fili tana gani. Shi yasa kullum har Allah Allah take yi su fita. Yau wata irin soyayya suke ji a tsakaninsu da gaba ɗaya sun shagala, ko asibiti ma ba su je ba sai aikin faranta ran juna da suke. Can da ƙyar dai ba don sun gaji ba da abin da suke yi, suka tashi suka je suka yi wanka suka shirya. Suna cikin shiryawan ne suna tsokanar juna. Zara tana ta murmushi. Can 'yar ƙaramar wayar shi ta shiga ruri. Ya kai hannu kan bedside drawer ya ɗauki wayar. Zara da ke Nan ya kai hannu ya karɓi 'yar ƙaramar wayar. Zara da ke kallon shi ta kasa haƙuri, sai da ta zo ta jingina da kafaɗarsa ta sai da ta zo ta jingina da jikinsa ta kwantar da kanta a kafaɗar shi. Yayin da shi kuma cike da murna ya ƙarasa wayar da yake ya juyo yana gaya mata Abba ya farfaɗo. Wani irin daɗi Zara ta ji. Ya ce ta yi sauri su shirya su tafi. Ya ce ta yi sauri su shirya su tafi. Ai kuwa ba ɓata lokaci cike da murna suka kammala shirin nasu suka tafi sai asibiti. Ko da suka je ba a bar sun shiga ba, ana duba shi sai bayan an gama sannan aka bar su. Sun samu Abba zaune an ɗan tado mishi da gadon ta yanda zai jingina bayan shi, wanda duk yanayin da yake ciki na jin jikin nasa wani iri ba daɗi. Wanda duk yanda yake jin jikin nasa wani iri ba daɗi saboda daɗewar da ya yi a kwance, bai hana ya sakar musu murmushi ba. Sannan cikin muryarsa da bata fara fita sosai ba ya amsa ya jikin da suka yi mishi. Yana kallon yadda duk suka yi wani irin kyau da haske, musamman Zara da yake shirin zai tambaye ta ya lafiyar jikinta. Dan har yanzu shi fa tana da ciki. Dan har yanzu tunanin tana da ciki yake a tare da shi. Dan har yanzu tunani yake tana da ciki. Bai riga ya yi maganar ba dai Abban Kedi ya kai masa waya a kunne cike da murna yana faɗin, ga Hajiya za ta yi magana da kai. A hankali hannunsa na rawa ya ɗan iya kama wayar, sannan cike da girmamawa ya amsa sallamar da ta yi mishi. Cikin murna tana faɗin, kai alhamdulillahi, na gode Allah da ya tada min kai, bai bar wannan muguwar matar ta illata min kai ba. Abba da ke sauraron ta haka ya ji zancen wani iri, don shi tun lokacin da suka yi accident bai sake sanin inda yake ba sai farfaɗowar da ya yi yau. Amma sai bai ce mata komai ba, sai biye mata yake yana faɗin amin saboda irin addu'o'in da take jero mishi. Yana gama waya da ita ne sai ga kiran Umma ya shigo a wayar Abban Kedi ɗin, wacce ke jin kamar ta yi tsuntsuwa ta zo ta ga Abban. Shi ne ta matsu ta ji ko an gama duba shi, so take ta ji muryarsa. Don ko da Abban Kedi ya kira su ya sanar da su lokacin ana duba shi, sai gashi ana ɗaga kiran kwatsam ta ji muryar Abba. Ai kuwa sosai cikin murna da nutsuwa ta shiga yi mishi ya jiki. Yayin da shi ma a nutse yake waya da ita. Da duk Don duk yanda yake jin kewar saboda yanda yake jin kewarta sosai a ran shi, duk da bai san iya tsawon lokacin da ya ɗauka a kwance ba. Amma sai ya ji kamar ya jima bai ganta ba. Yana ji ta ba Nusaiba wacce cikin kukan murna take wayar da shi tana mishi ya jiki. Sannan bayan ya gama waya da ita ne aka ba Yusra da ta yi mishi surutu. Wai ta yi missing ɗinsa, yaushe zai dawo ya kawo mata chocolate. Hajiya ta ce wai ka yi tafiya, kullum in na tambaye ta haka take ce min, har ma aka ba mu hutun makaranta na dawo gida duk baka dawo ba. Ta ƙarashe maganar ne kamar za ta yi kuka. Abba da ke sauraron ta cikin rarrashi ya ce, "Kar ki damu autar Abba, ai na kusa dawowa kin ji?" Ta ce, "To Abba, ka siya min baby mai kyau kamar ni." Ya murmushi ya ce, "To shi kenan." Bayan ya gama waya da su, Umman Kedi ta kira ta mai ya jiki, sannan aka bar shi ya sha tea mai kauri da aka haɗo mishi. Shan tea yake a hankali har ya gama yana tunanin maganar Hajiya. Sannan ya kalli Abban Kedi a nutse ya ce, "Na ji Hajiya ta yi wata magana da nake ji kamar akwai abin da ya faru. Ina cikin rashin lafiyar nan ban sani ba." Da kulawa Abban Kedi ke kallon sa ya ce, "Wace irin magana kenan?" Ya ce, "Muna waya na ji tana cewa ta gode Allah da bai ba wannan muguwar matar damar illata ni ba. Shi ne kaina ya ɗaure, ban fahimci zancen nata ba, me take nufi?" Abban Kedi ya yi shiru can ya numfasa, sannan ba tare da ya ɓoye mishi ba ya shiga zayyano mishi duk abin da ya faru. Sakin da Saif ya yi wa Zara ne kawai bai faɗa masa ba don baya so ya san da wannan. Abban da ya gama sauraron shi ya daɗe ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Can dai ya jinjina kansa ya ce, "Kubura kenan. Allah ya kyauta. Duk abin da aka ce za ta yi ba zan yi mamaki ba, don komai za ta iya aiwatarwa. Shi ya sa Saifuddin ka ga na ɓoye maka ban gaya maka ainihin wace ce mahaifiyarka ba. Saboda na san ba za ka yi farin ciki da jinta ba. Amma kuma ina mai baka haƙurin rashin gaya maka da nai. Don na san yanzu bayyanar da ta yi ka yi baƙin cikin rashin sani tun farko da kuma baƙin cikin jin cewa maman Yusra ba mahaifiyarka ba ce. Ka yafe min Saifuddin, ka yafe min, haƙiƙa na aikata kuskure. Da na zo ina yin da na sani, don hakan ni na janyo maka samun irin wannan uwar." Saif da ke zaune kan farar kujerar roba nan kusa da Abba, idon shi tab da ƙwalla. Ya kama hannun Abba ya ce, "Abba, ni ba ka yi min komai ba wallahi. Kuma ni har yanzu Umma ce mahaifiyata ba wannan matar ba, da ba abin da zan ce mata illa Allah ya shirye ta ya sa ta gyara halayenta zuwa na kirki idan tana da niyyar shiruwa. Idan tana da niyyar shiruwa. Amma ba zan taɓa iya ɗaukar ta a matsayin uwata ba. Ta haife ni ne kawai, but still Umma ita ce uwata ta har abada da ba za ta taɓa yin fatali da ni ba." Abba da ke kallonsa cike da tausayi ya dafa kanshi cikin rarrashi yana ba shi magana. Sannan ya kalli Zara wacce ke kallon Saif ɗin cikin damuwa, ganin yadda yake zubar da ƙwalla. Don ita ma take hawaye har sun ciko idanuwanta. Ya ce, "Zara, ke ma ki yi haƙuri da abin da ya faru kin ji? Ina fata dai ba ta taɓa lafiyarki da abin da kike tare da shi ba ko?" A hankali Zara ta kalli Saif da shi ma ya kalle ta, sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da girgiza kan nata a hankali alamar a'a. Abban ya ce, "Alhamdulillah, Allah na gode maka. Allah kuma ka ƙara tsare mu daga dukkanin muguntar ɗan adam har ma da aljan da kuma sharrin har ma da aljan gaba ɗaya ka kare mu. Ka kuma kare mu da aikin da na sani duniya da lahira. Amin," suka faɗa ga baki ɗayansu. Waɗanda gaba ɗaya yinin rana a cikin farin ciki suka yi, har su Umma kuwa da ke jin kamar su biyo jirgi su zo. Musamman Hajiya da har cewa ta yi ita kam tana nan tafe. Abban Kedi ya ce a'a, duk su yi zaman su, ai tun da ya farfaɗo baya jin za a yi sati ba a sallame shi ba. Dan jikin nashi alhamdulillah ya samu kulawa sosai. A lokacin da ya farka shi ya sa ma bai masa ya samu kulawa sosai a lokacin da baya farke, shi ya sa ma jikin nashi bai mishi irin nauyin nan ba. Da daddare bayan su Zara sun koma masaukin sun yi wanka cikin shirinsu na bacci. Suna kwance shiru Don tun lokacin da suka dawo Zara ta lura da yanayin Saif kamar wani mara lafiya yake yin abubuwa. Don kusan kullum in suna kwance za su yi bacci hannunta baya rabo, hannunta kullum yana cikin nashi, haka za su yi bacci. Amma yau kuma ta ga ya yi jigum kawai ya ƙura wa sama ido. Ta san lalle akwai abin da ke damun shi. Diya, ta kira sunan shi a nutse. Amma bai amsa ba sai saurin kai hannunsa ya share hawayen da suka sako mishi. Nan ta tashi zaune a hankali tana kallon shi. Ta ce, "Diya, kuka kake yi? Wai me ke faruwa?" Saif da ke kallon ta idanuwansa ne suka sake cikowa da ƙwalla. Ya ce, "Cutie, ba na so in tuna ba Umma ce ta haife ni ba. Ina jin ciwo a raina. Ko kaɗan ba na jin daɗi da aka ce wannan matar ita ce ta kasance uwata. Don har ba na son 'ya'yan da zan haifa su ji labarinta." Nan ya miƙe zaune tare da haɗe tafukan hannayensa cikin zub da ƙwalla. Da gani ka san sosai abin yake mai ciwo a rai. Ya ce, "Ina roƙon Cutie, kar ki bar yarana su ji labarinta, wallahi ba na so." Zara da duk kukan da take ji ita ma Zara da duk ita ma kukan ne take so ta yi. Ta kama hannayensa tare da kwantar da kanshi a kan kafaɗarta. Tana shafa sumar kanshi a hankali ba tare da ta iya ce mishi komai ba. Sai hawayen da suka silalo a hankali kan kumatunta. Washe gari ko da suka tashi kamar ba su ba, sai abubuwan suke ta yi cike da nishaɗi. Musamman Saif da inda ya tuna abbansa ya farfaɗo sai ya ji kamar ba wani abun da ke damun shi a duniyan nan. Shi ya sa ma sai sauri yake su shirya don su yi sai shi ya sa ma sai sauri yake yi don su shirya su je asibiti su gan shi. Ko da aka yi kwana 3, alhamdulillahi, jikin Abba ya ƙara samun sauƙi. Har yana iya tashi da kanshi ba sai an taimaka mishi ba. Shi ya sa ma suke sa ran za a sallame shi nan da shi ya sa ma suke sa ran za a sallame shi jibi ko shi ya sa ma suke sa ran za a sallame shi gobe ko jibi su koma ƙasarsu ta haihuwa. Ai kuwa a washe gari aka sallame shi da daddare. Bayan sun yi sallar isha Saif ya ja Zara suka fita don ta siyo tsaraba ga duk wanda take son yi wa tsaraba kamar yadda ya yi mata alƙawari. Sun gama siyayya sun fito riƙe da ledoji a hannunsu. Kawai suka yi kicibis da Sofi, wacce tana ganin Saif ta tsaya cak tana kallon shi. Haka shi ma wanda kafin ya iya yin komai sai jin ya ta rungume shi. Da sauri cikin sakar mishi kuka. Nan ya kalli Zara a hankali cikin kasa janye Sofi daga jikinsa. Sai ma hannunta da yake riƙe da shi. Sai ma hannunta da yake riƙe da shi ya saki yana kallonta da kulawa cikin kwantar da murya. Ya ce, "Don Allah ina zuwa, kin ji?" Nan ya kalli Zara a hankali cikin kasa janye Sofi daga jikinsa. Sai ma hannun Zara da ya saki ya sake kallonta da kulawa. Cikin kwantar da murya ya ce, "Don Allah ina zuwa, kin ji cutie? Ki jira ni a nan, kar ki je ko ina, yanzu zan dawo, magana kawai za mu yi, kin ji?" Zara bata iya ce mishi komai ba, tana kallo ya ja Sofi sai bin su take da kallo. Idanuwanta tab da ƙwalla har suka ɓace wa ganinta. Ta kai hannunta a sanyaye ta share ƙwallar da suka zubo mata. Sannan ta je ta nemi taxi ta wuce masaukinsu. Da isar ta bedroom ta saki ledar hannunta ta je da gudu kan gado ta faɗa cikin fashewa da kuka. Saboda abin da take ji a ranta in ba kukan ta yi ba, ba ta jin za ta samu sauƙin abun. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ji jikinta duk a sanye. Sai da ta yi mai isarta sannan ta Sai da ta yi mai isarta sannan ta tayi jikinta duk a sanyaye kamar wata mara lafiya. Ta rage kayan jikinta ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka. Tana fitowa ta yi shirin bacci cikin wata 'yar rigarta mai kyau. Sai a sannan Saif ya dawo har ma tana shirin kwanciya. Ya nufo ta da sauri ya rungume ta jikinsa cikin sauke numfashi. Yake faɗin, "Kin tsorata ni cutie. Me yasa kika dawo bayan na ce ki jira ni?" Bata ce mishi komai ba sai janye jikinta da ta yi a hankali daga nashi ta kwanta cikin juya mishi baya ta ja bargo ta rufe jikinta. Saif ya ajiye ledar da ke hannun shi jiki a saɓule ya zauna gefe kan gadon.
Kusa da ita tare da kai hannun shi yana taɓa gashin kanta da ta tufke da rifon. Muryar shi a nutse ya ce, "Ki yi haƙuri cutie, ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba da na barki kina ta faman jira na. Wallahi ta kasa fahimta ta ne da wuri, sai da ƙyar sannan na samu. Shine ko da na dawo ban ganki ba duk hankali na ya tashi, sai neman ki nake ta yi ina kiran ki a waya. Amma baki ɗaga ba. Dawowar da ma na yi wayata zan nema in kunna don na samu in duba, don in samu in dubo direction ɗin inda kike. Amma ki yi haƙuri kin ji, ba zan ƙara ba." Zara da ta bashi baya jin maganar tashi take yana ƙara ɓata mata rai ne kawai. Wacce cike da takaici ta share hawayen da suka zubo mata. Sannan ta tashi ta je ta ɗauko wayarta ta ɓalle ta cire sim card ta kuma cire zoben diamond ɗin da ke hannunta da ya bata ta haɗa da wayar ta ajiye mishi. Ta ce, "Ga kayanka nan, bana so, kar ka sake saka ni a cikin harkar ku. Ka je can ku ci gaba da yin abu iri ɗaya kai da ita. Idan ma kun iya ƙauna ku tasa kanku ku haɗiye junanku, ku kuka sani, bai dame ni ba. Dama can ba ƙaunar junanmu muke yi ba har zuwa yanzu da jikina kawai kake so ba wani abu ba. To wallahi ka sani daga yau ba zan ƙara baka jikina ba. Ka je can ita ta ci gaba da baka, dama ai kun saba." Tana gama faɗa ta kwashi bargo da fulo ta je can ƙasa kan sufa ta yi kwanciyarta. Sosai cikin damuwa sai bai bi ta da kallo kafin ya maida dubansa kan wayar da ta ajiye mishi da zobe. Ya san of course wayar su iri ɗaya ce da Sofi, amma zoben kan musamman ya siya wa Zara shi. Asali ma duk soyayyarsu da Sofi bai taɓa siya mata zobe ba, wanda ya san duk ɓacin rai ne kawai ya sa ta haɗa har da zoben ta ajiye masa. Ba don ta ga irin shi a yatsan Sofi ba, sai irin wayarsu kawai da ta gani a hannunta. Nan ya tashi a hankali ya ƙarasa gurinta cike da son ya rarrashe ta, amma fir ta ƙi saurarar shi. Dole shi ya bar ta ya je ya shirya musu kayansu saboda sammako za su yi gobe. Yana kammala ya je ya wanka ya shirin bacci sannan ya sake komawa gurin Zara, wacce tuni ta yi bacci. Ya gurfana a hankali gab da ita yana kallon fuskarta da ya ɗaura lallausan hannunsa yana shafar sumar kanta. Muryarsa a hankali ya ce, "Na rantse cutie ke kaɗai nake so ba." Muryarsa a hankali ya ce, "Na rantse cutie ke nake so ba jikinki kaɗai ba. Ki yi haƙuri ki daina fushi da ni kin ji? Ba zan iya jurewa ba." Haka ya zauna ya yi ta kallonta sai da ya gaji da kallonta sannan ya je ya kwanta. Washe gari tun da ya tashe ta sallah daga can kawai ta yi wanka. Tana idar da sallah ta hau shiri ba tare da ta yi mishi ina kwana ba, kamar yadda take mishi kullum idan ta idar da sallah. Saif dai bai riga ya tashi daga kan darduma ba, kallonta kawai yake. Bai ce mata komai ba ya tashi ya je ya wanka ya hau shiri shi ma. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake.